بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka ji gaskiyar labari.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau nawa ga watan shida? 7 ga watan shida, shekara 2016 miladiya, in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana, wato ya ba mu damar ganin wannan lokaci na watan Ramadan, wato shine watan azumi. Kamar yadda a kowace shekara muke gudanar da tafsiri a wannan ƙofar gida na babban malaminmu Shak Malam Yahaya Bani Adam, Hayin Gada, Dutsen Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. To gashi a wannan shekaran ma Allah ya ƙara maimaita mana, muna fata Allah ya albarkace mu cikin abin da za mu karanta na Alkur'ani. Kuma kamar yadda aka saba, tafsirin nan ana gudanar da shi tare da buɗe fili na tambayoyi. To a wannan shekarar ma haka take. Bayan an ƙare wato tafsir, akwai fili musamman da ake buɗewa na tambaya, duk abin da mutum ya shigewa, abin da ya shigewa mutum duhu wanda yake da alaƙa da addini, to ya rubuto tambaya a kan shi. Duk abin da bai da alaƙa da addini, to babu alaƙa a tambaye mu shi. Akarmakallahu, me Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
To yau 1 ga watan Ramadan kenan, shine farkon ayar da za mu tashi kanta a wannan tafsiri na bana. Allah ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wannan aya tana magana akan muhasaba, mutum ya yi ma kanshi hisabi, ya auna shi da kanshi, ya gashin da ayyukan alkhairin shi da kuma ayyukan da yake na kuskure, wani ne ya fi yawa. Saboda in aka ji lahira aunawa za a yi, kuma ana aikin kuskure ɗaya wanda zai rusa aikin ladai gaba ɗaya komin yawan shi. Don ma kada ka riƙa yin aikin alkhairi kana surkawa da na sharri, ka ce to ai na alkhairin ya fi yawa, ai awo za a yi. To Allah ya gaya ma akwai aikin da in an yi shi, shi kuma yana rusa duk aikin alkhairin da aka taɓa yi. Saboda haka wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Kuma aiki idan zai ɓaci, yana iya aiki, yana iya kayi aikin, kayi wani aikin ya ɓata wancan, amma baka zaci ya ɓaci ba sai an ji lahira. Shine ai ayat ta ce maka an ta ba da amalukum wa antum la tash'uruna, sai aikin ya ɓaci ma baka sani ba. Shi yasa Allah ce babu wanda ya fi irin waɗannan mutane hasara. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'malan, shi in ba ku labari ga wanda ya fi waɗanda suka fi kowa asara, allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, Amma wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ula'ika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi, sai ya ce mi? Fa habitat a'maluhum, sai ayyukan nasu ya ɓaci. To don haka duk mutumin da ya zamto ya yi aiki, aikin ya ɓaci, to ba wani abu zai ji ga jikin shi cewa aikin ya ɓaci ba. Ƙarshe sai ya je lahira sai ya lalube aikin ya ji babu shi. Shi yasa aka ce mutum to ya yi muhasaba, ya binciki kanshi da kanshi kan aje lahira. Sai ya ce wal tanzur nafsun, kowace rai ta duba ta ga ma ƙaddamar abin da ta gabatar ligadin saboda gobe kiyama. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. La takunu kallazina.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Allah mai girma da ɗaukaka ce wala takunu, kar ku kasance, kallazina nasullaha, kamar waɗanda suka manta da Allah kwata-kwata, ba su bin dokar Allah, ba su bin tsoron tsarin Allah. Saboda haka dalilin haka fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su abin da zai amfane su. Idan ka manta da addini kai banza da shi, to wani abun wanda zai yi maka amfani ma sai ka mance da shi. Ga tsarin Allah, duk abin da ya gaya ma na addini, to abun kai zai amfana ba Allah ba. A lokacin da Allah ya zo ya ce ka yi gaskiya cikin lamarinka, to in kai gaskiya mutunci za ka ƙara a duniyance ma kan aje lahira. To a sadda kai rishin gaskiya kuma kan aje lahiran, tun duniya mutuncinka zai ɓare, zai zama baka daraja, baka da ƙima. Shi yasa Allah ya ce dalilin sun manta da Allah sai Allah ya mantar da su kawunansu. Ya ce ula'ika humul fasiqun, ire-iren waɗannan su ne fasikai. Sai ya ce ni
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ce har abada la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. ‘Yan aljanna da ‘yan wuta to ba sa zowa ɗaya. Ashabul jannati humul fa'izun, ‘yan aljanna su ne masu babban rabo. Saboda haka ba wata rana da za a daidaita daraja da kima da ‘yan wuta da ‘yan aljanna. To amma a tsarin malamai sai suka ce akwai wani wuri to zalla a rafi, zai zama rabin mutum na wuta rabi na aljanna. Kaga wannan aya ta tashi kenan. E wai mutum zai zanna tsakanin wuta da aljanna, rabin shi cikin nima aljanna, rabin shi cikin mi, cikin wuta. To wannan Allah baya wannan tsari, don dan aljanna an ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda ya zama rabin shi na wuta, akwai tsoro da bakin ciki ko babu? Akwai tsoro kuma akwai bakin ciki. To Allah bai yin wannan tsarin. Sannan kuma a yadda tsari yake na halittar ɗan adam, idan ya tsanka wannan yana ciwon kakkare, kaf jikinka ga baki ɗaya cikin bala'i yake. Shi yasa in cikin kana ciwo ana iya ce ma ya jiki, duk da kai bai ciwo, ƙafa ba ta yi, hannu bai yi, amma za a ce ya jiki, saboda ai wannan abun guda ɗaya ya wakilci jikin duka. To balle sai aka ce wai ga gehen ka rabi guda cikin wuta, rabi guda cikin gidan aljanna, babu. Allah bai yin haka nan. Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Sai ya ce yaya?
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Tilka lamsalu.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce lau anzalna hazal qur'ana, da mun saukar da wannan alqur'ani ala jabalin akan dutse, lara'aitahu, saboda mu'jizar qur'anin da kaga dutsen khashi'an yana mai jin tsoron Allah, mutasaddian yana mai tsatsagewa, min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah. Allah yana nuna maka jara'a da bushewa ba kamar zuciyar ɗan adam. Ita ce wadda za a karanta wa ƙur'ani amma bai hana mutum ya ɓanna.
Ɗan adam bushewar zuciyar shi ta wuce tunaninka. Gabanka za ka ga mutum ka san maɓarnaci ne, ƙiri-ƙiri ga abokan ɓarna tashi, sai shi gudan ya girɗe ya mutu, sauran kuma su ci gaba da ɓannai ba su fasa ba. Kila ma shi ubangidansu ne, sai Allah ya kashe ubangidan, su yaran su dosa kan ɓannai. Zai tuƙo mota kan hanya ya ga an yi haɗari, bai hana shi kuma in ya gaba ya shiga overtaking. Duk da ya ga wani ya yi overtaking bai kai labari ba, to shi kuma ya yi overtaking ɗin. Saboda bushewar zuciya irin ta ɗan adam. Sai Allah ce wa tilkal amsalu, waɗannan misalai, nadribuha lin nasi, muna buga su ga mutane ne da Allah ya tafakkaruna, ko za su yi tuntuntuni. Sai Qur'ani ya ce:
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Huwa Allahu, shi Allah, allazi shine wanda la ilaha illa huwa, ba wani abun bauta da gaskiya sai dai shi. Alimul gaibi shine masanin abun da ke ɓoye, wa shahadati da abun da ke bayyane. Huwa rahamanu shine mai rahama, arrahimu kuma shine mai jin kai. Wannan wanda ya ce arrahamanur rahimu su biyu ne, sai dai inda ya ce wa ilahukumu ilahun wahid la ilaha illahu, sai ya ce arrahamanur rahimu. Sai Qur'ani ya ce ne:
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Haka.
سبحان الله عما يشركون.
Gaskiya na Qur'ani, ƙarya na makwabta. Allah ce huwallahu, shi Allah, allazi shine wanda la ilaha illa huwa, ba wani abun bauta da gaskiya sai dai shi. Almaliku shine mai mulki na gaskiya. Alƙuddusu shine tsarkakakken sarki. Assalamu shine amintacce. Almu'minu, shi Allah shine mai amintarwa. Almuhaiminu mai yin lamuni, wanda za ka yi abu ya jira ka sai ka gama katar da shi. Al'azizu shine mabuwayi. Aljabbaru shine mai tankwarawa sai yadda yake so. Almutakabbiru mai ji da kanshi. Subhanallah, tsarki ya tabbata daga Allah, amma yushriku na gaban abin da mutane suke tarayya da shi. Sai ya ce yaya?
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Ya ce huwallahu, shi dai Allah nan shi ne na muke kuwa, alkhaliqu shi ne mahalicci, albari'u shi ne mai ƙaga, wanda ba a taɓa yin abu ba shi zai ƙage shi kuma ya dace. Almusawwiru shi ne mai suranta ɗan adam yadda ya so. Lahul asma'ul husna, sunaye kyawawa nashi ne. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi, abin da ke cikin sammai da ƙasa duka suna yin tasbihu ga Allah. Wa huwa al-azizu shine mabuwayi, al-hakimu shine gwani. Yace yaya?
سورة الممتحنة مدنية وهي 13 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haka.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة.
Na'am. Haka yake.
وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم.
Kaji Qur'ani.
ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah ya saka da alkhairi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani.
La tattakhizu aduwwi wa aduwakum awliya'a. Kakku riƙi masoya, la tattakhizu aduwwi, kakku riƙi maƙiyana, wa aduwakum, maƙiyanku, kakku riƙe su auliya a masoya. Tulquna ilaihim bil mawaddati, ku riƙa jefa masu soyayya da ƙaunar juna alhali kun san ba su son addinin ku. Wa qad kafaru bima ja'akum min alhaqqi, alhali sun kafircewa abin da ya zo maku na gaskiya shine Qur'ani. Yukhrijuna rasula, hamma suna fidda manzon Allah daga garin Makka, wa iyyakum, da ku masu son manzon. Me laifinku? An tu'minu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah Ubangijinku. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai kun fita jihadi tsakani ga Allah, kun tahi ne dan hanya ta, wabtigha amarbati, kuna neman yarda ta, inji Allah, to bai kamata ku riƙa nuna muku su soyayya. Tusirruna ilaihim bil mawaddati, shine tusirruna ilaihim bil mawaddati, ku riƙa nuna masu ƙauna a ɓoye. Misali, gari ne na maƙiya, kuma sun yaƙe ku, sun nemi su hana ku addini, an yi fito na fito da su. Sai ya zama a garin kana da wani ɗan uwa ko abokin kasuwa, amma ya riga ya zama maƙiyi. Dalilin taronka da shi, sai ka san hanyar da ka bi ka aika mai saƙo ka ce ya bar wurin, za a kai hari. To a musulunci ba wannan. Duk wanda ya yaƙi musuluncin ku ya ce ba za a yi musulunci ba, to wajibi ne ku ce ku kuma sai kun yi musulunci dole. Amma idan kai ya yi ma laifi, to Ƙur'ani na kiran ka ka yahe mashi. Misali, mutum idan ya taɓa mutunci, sai ka gane mutuncin ka ne ya taɓa, kai da kai yake, to kai yi amfani da haƙuri. Haƙurinka zai iya sa ya ƙaunaci addini, ya gane cewa addinin ka bai koya ma tashin hankali ba. Amma sai ya zo ya gwada in dai kun yi addinin nan zai yaƙe ku, to zai zama da kai da dukkan zuri'ar ku gaba ɗaya za ku tashi a matsayin arna ne, tunda an hana ku addini. Saboda haka daga inda ka ji tsoro, ina ga 'ya'yanka? Kai ka ji tsoro, to ya batun 'ya'yanka? Babu bayani. Malaminka ya ji tsoro ya bar da'awa, ina ga kai almajiri? To in ya zamto duka an zo an yi maku barazana, kila ku garin musulmi ku 100 ne, sai aka zo aka yi musu maku barazana, aka ce in muka sake jin kiran sallah ko muka ga wani ya kabbara sallah, to ɗin shi shikenan, sai kuka ce mun bari. Kaga shikenan, wannan al'ummai waɗanda suke musulmi in su 100 ne sun tashi kwandam, kwata-kwata musulunci bai ƙara ci gaba. To in ko mutane 100n nan suna kan musulunci, duk 'ya'yansu gaba ɗaya za su tashi kan musulunci, su ma wa'annan 'ya'yan za su haifi 'ya'ya za su tashi kan musulunci. Saboda haka ba a san iyakar ci gaban da musulunci zai samu ta wannan hanyar ba. To nan Allah na nuna maka, to kar ku yadda idan sun zo ya ƙakku su hana ku musulunci, in kun zo mai da martani, to kar ka yadda kai dan alaƙar ka da wani ka yi ƙoƙarin samun hanyar da ka tserar da shi. In kai haka ka cuci musulunci, saboda zai je a haɗa wani shirin da shi na musamman, tunda ya ga sirrin yadda abun yake. To da ya tsira shi zai je ya samu ‘yan uwan shi su sake sabon shiri. Dalilin kai alaƙar ka da shi, tunda ya riga bai son musulunci, an yi fito na fito. Saboda haka kar ka yadda ka bashi wani likit a ɓoye. Ina fata an gane karatun. Shine Allah ce wa ana a'lamu bima akhfaytum. Allah ce ni ne mafi sani da abin da kuka ɓoye, wa ma a'lantum, da wanda kuka bayyana. Saboda haka wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata soyayyar wani arne daga cikin ku, to faqad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa ya bace matsakiyar hanya. Domin idan
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Ka ji Ƙur'ani, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce dalili in yasqafukum, har in suka ɗaukaka a kanku suka samu wata fawa, yakunu lakum a'da'an, sai sun zama maƙiyanku.
Ko da sun ɓoye ƙiyayye da farko sadda suna ƙasƙantattu, da sun samu fawa sai ta hito. Wa yabsudu ilaikum aydiyahum, sai sun shimfiɗa hannuwan, wa yabsudu ilaikum aydiyahum, sai sun shimfiɗa hannuwansu don su yaƙe ku, wa alsinatahum, da harsunansu, bisu'i, da muguwar kalma, sai kun ji sharri iri-iri. Wa waddu law takfurun, sun yi gurin da kun kafirta da shikenan su ƙyale ku. Sai ya ce yaya?
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم.
Waƙufan nan wane yaro?
والله بما تعملون بصير.
Sai Allah ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Lan tanfa'akum arhamukum, zumuntar da ke, ya ce zumuntakku ba za ta yi maku amfani ba, wala auladukum, balle ‘ya'yanku, yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama. Yufsalu bainakum, a wata ƙira'a yafsilu bainakum, aka ce yufsalu bina'ul majhuli. Yufsalu bainakum, rannan kiyama za a raba tsakaninku da kai da abokinka ko wani abokin zumunci ko wani ɗa, rannan Allah zai maku iyaka. Nan ayan nan tana nuna maka ko da kai waɗancan kafirai makiya masu yaƙakku ka dawo nan cikin masu imani, amma fa can garin akwai kawunka, akwai goggo, akwai baffa, akwai su inna, kuma duk sun ƙi addini sun zo za su yaƙe ku. To ƙur'ani bai ce ka ba da wani liket don alaƙar jininku ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka ce ko da can garin kana da ya'ya ka ce su zo su musulunta sun ƙiya, sai Allah ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yufsalu bainakum. Ranar kiyama wannan dangantaka ba za ta yi amfani ba kwata-kwata. Saboda haka to a nan ma kar ka yadda ka ba da wani liket. Wallahu bima ta'maluna basir. Saboda amanan musulmin ce gaba ɗaya, in ka ba da wani liket ana iya amfani da wannan liket ɗin a karya musulmin gaba ɗaya. Shi yasa aka gaya maka kada ba mamaki alaƙa ka da ɗanka ko wani abu mai kama da haka nan, ka kira su ka ce to lallai haƙiƙa kai ƙoƙari ka gudu saboda an shirya ƙarhe kaza za a yi kaza za a yi kaza. Shi kuma me ya rage? Ya yi son wa'ancan a kanka tunda addini ya raba ku. Saboda haka zai yi ya koma ya ce to kunji kunji kunji, ni ma dalilin ina da baba cikin zai kira ne ya gaya mini. To abin da ya rage sai a zo a yi kwanton ɓauna ta inda za su wuce. Da an yi kwanton ɓauna sai a tada musulmin aiki duka. Shi yasa Allah ya ja kunnenka. An gane? Musulunci yana da tsari, in an bi shi za a zauna lafiya. Duk wannan yaƙin kuma ba zuga mutane ake su je su yaƙi ba, a'a, ana gaya musu ne hanyar da za su bi su kare kansu. Don nan ayar gaba za ta gaya maka kuma akwai kafiran amana wanda in dai za ku yi addini in ba su ce za su taɓa kuma Allah ce kar ku taɓa su. Ya ce yaya?
قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم.
Dole.
وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء.
Madalla. Rabbana.
ربنا عليك توكلنا.
Madalla.
وإليك أنبنا.
Madalla.
وإليك المصير.
Jazakallahu khaira. A nan ya ce kaga akwai alaƙa da aka yi maka magana kanta, to nan ana ma maganar sai aka yi ma tuni kaka ce ka jini fa ba wasa ba, to in akwai kawuna ba ko in akwai goggoha, sai Allah da yake ga tuna maka ya ce kuna da kyakkyawan koyi cikin lamarin Annabi Ibrahim, ya suka yi da baban shi. Shine karatun ya fara maka da shi. Qad kanat lakum iswatun hasanatun, Kuna da wani kyakkyawan koyi fi Ibrahima, cikin lamarin Annabi Ibrahima, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da Ibrahima. Iz qalu liqaumihim, lokacin da suka gaya wa mutanensu, suwa kenan? Su Ibrahima suka gaya wa al'ummarsu, suka ce inna bura'a'u minkum, mun zare hannunmu game da ku, ba mu ba ku. Wa mimma ta'buduna min dunillahi, da duk abin da kuke bautata mawa kuma bayan Allah, kafarna bikum, ba mu ba ku. Wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u, ya ce kiyayya da gaba ta bayyana tsakaninmu da ku abadan, har abadan, hatta tuminu billahi, sai in kun yi imani da Allah wahdahu, shi kadai. To mi ya faru? Suka ce dalili wa ma amliku laka min Allah min shay, haka yake? Illa qaula Ibrahim li abihi, sai dai magana Annabi Ibrahim wanda ya ga babansa, ya ce la astaghfiranna laka, zan nema maka gafara. To Annabi Ibrahim baban shi ya riga ya kafirta, to kuma ya mashi alkawari, ya ce a can cikin suratu Maryam da ya kira shi ya ce la illam tantahi la arjumannak wa hajirni maliyan. Qala, ya ce salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi, ya ce innahu kana bi hafiya. Yace baba, zan roƙa maka Allah, zan ma istighfari, zan nema maka tuba a wurin Allah, ya fi maka zunubinka, innahu kana bi hafiyan, domin abun ɓoye yake a wurina, ban san ko zaka gane ba. To ba mamaki wani ya kafa hujja da aka ce wa ma kana istighfaru, da aka ce wani wuri ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurbe min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ka san waccan ayat ta ce haramun ne musulmi ya nema wa mushriki gafara, kamar arne ya mutu kace Allah ji kanshi, Allah ya mai kurakuran shi, babu. Allah ce ma kana lin nabi, bai kamata ga annabi ba, wallazina ma kana lin nabi wallazina amanu, da masu imani, ay yastaghfiru lil mushrikina, su nemi gafara ga mushrikai. Sai aka ce walau kanu uli qurba, ko da su mushrikan nan kannan uwarsu ne ko kannan ubanninsu. Kaji fa, a ce kawunka ko baffanka ya mutu amma mushriki ne, Allah ce haram ne ka nema mashi gafara. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa lalle mushrikan nan yan wuta ne. To ba mamaki sai wani ya ce to ya akai gashi can Annabi Ibrahim yana cewa waghfir li abi, Allah gafarta ma babana. Kakka kawo hujja da wannan. Sai Allah ce to wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, an istighfarin da Annabi Ibrahim ya ga baban shi ba wani dalili ya sa ya yi shi ba illa an mau'idatin, face wani alkawari ne wa'ada ha'iyahu wanda ya ma baban nashi, ya ce mashi sa astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara. Saboda haka ya cika wannan alkawarin ne. Ya ce amma falan ma ta bayyana lahu annahu adu lillahi, ko da ya gane baban nan nashi ba na kirki ba ne, tabarra'a minhu, sai ya tabbatun shi, bai kare mashi istighfarin ba. An gane? To shine nan Allah ya ce lokacin da ya gaya wa babansa, illa qaul Ibrahim, face magana Annabi Ibrahim li abihi ga babansa, ya ce la astaghfiranna laka, zan nema maka gafara, amma wa ma amliku laka min Allah min shay'in, ni fa ban iya maka maganin komi a wurin Allah, tun nan zan nema ma gafara, in ya yafe ma shikenan, amma in magana ta je can banda ta cewa. Rabbana, ya ce ya Allah, alaika tawakkalna, gare ka muka dogara, wa ilaika anamna, gare ka muka mai da al'amarin, wa ilaikal masir, kuma makoma wurin ka take. Yace
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Waƙafi biyu. Kumsa uku. Rabbana, ya Allah, la taj'alna fitnatan lillazina kafaru, Allah kada ka sanya mu mu zan fitina ga kafirai, wa gafir lana rabbana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, innaka antal aziz, Allah kai ne mabuwayi, alhakimu shine kai ne gwani. Saboda haka Allah kada ka sa mu ji tsoron kafirai ya zama dalilin su mun sassafta addinin mu, shine ma'ana ayi. Yace yaya?
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
ومن يتولى.
ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Madalla. Allah ya ce laqad kana lakum fihim, lalle cikin lamarin su Ibrahim kuna da iswatun hasanatun, kyakkyawan koyi, liman kana yarjullaha, ga duk wanda ya kasance yana son lahira shi ta kyau. Shine yarjullaha, yake ƙauna Allah, yake fata haɗuwar shi da Allah ta yi mashi kyau, wal yawmil akhir, kuma yake so ya je lahira lami lafiya. Wa man yatawalla, duk wanda ya juya, fa inna Allaha huwal ganiyyu, lalle Allah mawadaci ne, alhamidu shine abun yabo. Asallahu.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير.
Fara moka.
والله غفور رحيم.
Yace asallahu, saboda haka sassafta gaba, kaka ce aini da wane har abada. Kul duk irin ƙiyayen shi, ko da maƙiyin addinin ne, a ce shi maƙiyi ne da ya ganka zai ma mugun suna, ko ya taɓa yin sharri ma aka kama ku aka ɗamre. To ka mance magana Ibrahim ce akai wa da shi da mutanensa, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, suka ce abadan, sai suka ce ni hatta tu'minu billahi, sai in kun yi imani da Allah. Saboda haka daga inda suka yi imani da Allah, wannan gaba ta ƙare. Kakkai al'adar Bahaushe ka ce wai in mutum ya ce bai son ka da sahe, wai inda marece ya zo ya ce yana son ka, ƙarya yake. Ina ka samu wannan karatun? Kundinka. Wai amma in da sahe mutum ya ce yana son ka, ko da da yamma ya dawo ya ce bai son ka, wai amma yana son ka. To shi kuma nan Allah sai ya ce ma asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda. Allah kusa yake ya sanya waɗanda kuke abokan gaban juna, Allah ya ga dama ya mai da kuna ƙaunar juna da su. Ka ƙi shi dalilin ya ƙi addinin musulunci, ran nan sai ya musulunta. Ina gabai? Ka so shi dalilin yana son musulunci, kuna yada addini tare, ran nan sai ya hita kwata-kwata ya ce ba shi ba musulunci. Saboda haka magana ko gaban za ta yi da kaiwa ba. Yawwa, saboda haka abin da Allah ya ce asallahu, kusa Allah yake ayyaja ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Allah yana iya sanya soyayya tsakaninku da waɗanda kuka yi gaba da su, domin wallahu qadir, Allah mai iko ne, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara mai jin kai. Yace la yanhakumullahu.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم وأن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Madalla. To nan tuni ne Allah ya yi maka. Can baya an faɗi maganar yaƙi, aka zo ana iyaskafukum yakunu lakum ada'a wa yabsudu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun. Tun farkon aye a natsu banda surutu. Can Allah na cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati tusirruna ilayhim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alu minkum faqad dalla sawa'a sabil in yasqafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawm al-qiyamah yufsalu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Wannan ayoyi da Allah ya jero duka na nuna adawa ne tsakaninka da kafiri, ba ka ba arne, babu shiri ko da akwai alaka ta jini. To kada ka ɗauka cewa gaba ɗayan kafirai ne Allah yake nufi, ya zamto ka sa gaba ta ƙarshe tsakaninka da kowane arne. Sai Allah ya ce a'a, bari a nuna maka wannan ya zo am ne, bari a yi ma takasisi. Sai aka ware wasu arnan aka ce banda su akwai arnan amana wanda su kuna hudda arziki da su, ba su da niyyar hana ku addini.
To tunda ba su da niyyar hana ku addini, za ku iya hudar kasuwanci, za ku iya hudar rayuwa da kai da su. Idan akwai kayan gini kana so ka saya, idan wancan shi musulmi ne mai sallah ya ce ma siminti 1,600, ka je ga arne ya ce 1,500, ce John kawo man naka, kai kuma Abubakar je ka. Shi kenan magana ta kare. Inda sauƙi yake, tunda shi ya ƙi sauƙi, ƙyale shi, ka saya wurin arne inda na amana ne. Ƙwarai kuwa, eh, kaga shi kenan, sai ka ga John ka saya. Sai Allah ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Allah ya ce bai hane ku ba ku yi mu'amala ga waɗanda lam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, shine anil la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hane ku ku yi mu'amala ga waɗanda ba su yaƙe ku cikin lamarin addinin ku ba. Wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su fidda ku daga cikin gidaddajin ku ba. Allah ce an tabarruhum, bai hana ku yi masu da'a ta mu'amalar rayuwa ba. Wa tuqsidu ilaihim, kuma ku yi masu adalci. Kila Alaramma ne mahaddacin Qur'ani, ya je ya ci bashin kwano. A'a. Shi kuma wannan arna ne tantagarya ka sani, amma bai yaƙe ku zai hana ku addini ba, gagiya shi yana sha. Ya zo tsare Alaramma yana ta yana, wallahi sai ka ban kuɗi na. To kada ku je ku ce arnan nan sun ma samu dama yanzu in kudu ne arna ya har musulmi ya iya irin wannan a kudu, saboda haka ubansu za mu ci. A'a, Alaramma ya ba da kuɗin nan. Batun takara daban, ya biya kuɗin kwano.
Misali.
Shi ne, misali ne, shi ne wa tuqsidu ilayhi, arama ya ce misali ne fa. Misali ne, saboda haka wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. Yanzu shi arnan nan idan ya ga dalilin yana da gaskiya, kaf masallatan sun taru sun kware ma wannan mutum baya, tunda shi ya ci haƙƙi, a ce a'a wane ka bar musulunci, addinin musulunci ba haka ya ce ba. Idan mutum ya ɗauki haƙƙin wani ya biya, saboda haka wajibi ne ka hiddo kuɗin shi a bashi abin shi. Aka tsayin da ka aka an san mashi kuɗin shi, aka kilga aka ce ga kuɗin ka na kwano. To in wata rana ya ji ana sukan musulmi ya sa baki? A'a, ya san ba duka ba ne suka zama marasa kirki. An gane? To inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. To su wane ne waɗanda ba za a zauna lafiya ba?
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Kaji hum da zalimuna takwas in mun koma Gombe. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a'a, innama yanhakumullahu, waɗanda Allah ya hane ku da ku yi mu'amala da su, anil lazina qatalukum fid dini, an hane ku ne game da waɗanda suka yaƙe ku cikin lamarin addinin ku, suka ce ba za ku yi addini ba. Wa akhrajukum min diyarikum, suka fidda ku daga cikin gidaddajin ku. Wa zaharu ala ikhrajikum, suka taimaki wasu akan, shine suka taimaki junansu akan su hidda ku daga cikin gidaddajin ku. Wannan Allah ya hana ku an tawallahum, ku jibince su. Wa man yatawallahum, duk wanda ya jibince su, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai. Sai Qur'ani ya ce
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن.
Allahu
الله أعلم بإيمانهن.
Fa in
فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار.
لا هن
لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم. وآتوهم ما أنفقوا. ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن. ولا تمسكوا بعصم الكوافر.
Haka.
واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا. ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Kuri uku. Allah ya saka da alkhairi. Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, iza ja'akumul mu'minatu, idan mu'mine mata suka zo maku, muhajiratin, Suna masu yin hijira, sun baro wajen anna sun taho wajen ku, ku mumine, sun ansa kiran Allah. Allah ce famtahinuhunna, ku yi masu jarabawa, ku gane da gaske suke yi, dan Allah suka zo. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, in kun fahimce su sun kun gane muminai ne, to fala tarji'uhunna ila al-kufar, kakku yadda ku maida su wurin arna, domin la hunna hillul lahum, ba su halatta gare su, wala hum yahilluna lahunna, haka su ma arnan ba su halatta gare su tunda addini ya raba. Amma wa atuhum, ku ba su ma an faƙo abin da suka ciyar su arna. Saboda haka musulunci nan yana koya muku adalci. Kafira ce sai ta musulunta ta yi imani, kuma gashi can ta aure arne dan uwanta, sai ta musulunta ta bar arnancin sai ta dawo wurin mumine. Saboda haka abin da Qur'ani ya ce sai a biya wannan arne abin da ya kashe ya aure ta. Ba wai an tunda ba yaƙi aka yi ba, in yaƙi aka yi shine ba wani bayani kawai, amma tunda ana zana lafiya ta taho, to saboda haka ya zo ya zanna ya lissafi. Shi arne zai zo ya bayani ya ce to na farko sadda aka ɗaura auren nan ko kare dai an yanka kare uku, sai ku rubuta. Giya an sha bango tara, sai a rubuta. Duk abin da kai za ka biya, ba a dai ce ka sayo giya ka kawo ba, amma a buga kuɗinta a bashi duk abin da ya kashe in dai dalilin aurenta ne. To musulunci ba karfa karfa ya ce a yi ba, a biya shi. Kaji musulunci gidan adalci shine ma'anar wa atuhum, ku ba su mi ma an faƙu abin da suka ciyar. Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku an tanki huhunna ku aure su idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakokin su. Saboda haka ta riga ta hita hurumin arne ta koma musulma, daga nan kuma sai a bata sadaki a aure ta. Ba in an biya wancan abin shikenan an biya sadaki ba. An gane karatun? Shine wala junaha alaikum an tankihuhunna, sai aka ce mi idza ataytumuhunna ujurahunna, saboda wancan na biya daban yake. An gane? Wala tumsiku bi isamil kawafiri, kada ku riko a cikin tsarin kafirai, shine da auren arnan ba ku biya shi ba, kawai ku yi karfa karfa da zuwa a ɗaura mata aure da wani. A'a, ai akwai auren shi, saboda haka sai an yi zama da shi an biya shi, sai dai in yaƙi ne. Was'alu, ku tambayi ma an faqtum abun da kuka ciyar, wal yas'alu, su ma su tambayi ma an faqu abun da suka ciyar. Zalikum hukumullahi, wannan hukuncin Allah ne, ya hukumu bainakum, yake hukuntawa a tsakaninku. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun gwani. Wa in fatakum shay'un.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
To abin da ya same su kuma wata rana zai same ku. Ba mamaki wata rana wata mumina ita ma ta tashi ta tai wurin arna. Juyi juyi ne ai. Baka ga wani zai gane Qur'anin ba, in Allah ya mai rabon wahala ana nan sai ya bari. An shayi. Wani zaka ga Qur'anin ya gane, kila ma ya ma taɓa fahimtar da wani, wancan ya gane. Ko yanzu kana turke ni sai na kai ka wurin irinsu. Eh, kawai ana nan sai ka ga ya tsere geme ya sa horon kaya kama yawo. Shikenan abu ya lalace kenan. Daga nan shi kuma shi da daraja ko mutunci ko kima har abadan duniya sai dai ya riƙa buga misali da shi. Duk abin da ka sani na kwanciyar hankali sai dai gani wani wuri. To Allah ya riga ya hushi da shi, shikenan. Ai irin su ne Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat, ya ce wallahu la yahdi qauman zalimina. An rihe zuciya shi bai ganewa. Ai ya kai ganewa ta ƙarshe, duk wanda ya kai ga Qur'ani kadai to ya kai ganewa ta ƙarshe shikenan. Da ya butulce to Allah zai hushi da shi, ba sauran wata magana kuma. Ai sai Allah ya so ka hakkai nadama, ka gane kana da kuskure, sannan za ka yi ƙoƙarin gyarawa. Gane kana da matsala To alama ce ta zaki gyaru, saboda daga nan zaka fara tunanin to ya zan yi in gyara matsalata. Amma daga inda kake da matsala kai baka yadda kana da matsala ba, to hushi Allah yayi da kai. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ce wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari, kuma in wani abu na matanku ya kubce maku ya te zuwa ga kafirai, fa'aqabtum, kuka yi iyakar ƙoƙarin yanda za su dawo ba su dawo ba, to fa'atul ladzina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu, waɗanda su matan nasu suka tahi su ma a ba su kwatankwacin abin da suka ciyar. Ba mamaki wata mumina ta balle ta koma arniya ta tai wurin arna, shi in wannan mai ƙaramin ƙarfi ne, to ku mumina aiki ya same ku. A yi ƙoƙari a san yadda aka yi aka taimake shi. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce yaya? Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun, ku ji tsoron Allah wanda da shi ne kuke yin imani. Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
Waƙafi 35.
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن وتغفر لهن الله.
Dole. Wasali biyu.
إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai ma'i da aikin Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'mine mata suka zo maka, yubayi'naka, suna masu yi maka mubaya'a, shine sun zo dan su amince su ce sun yadda, ala Allah yushrikna billahi shay'an, akan ba za su ƙara haɗa Allah da kowa ba, wala yasriqna, da sharaɗin ba za su yi sata ba, wala yaznina, ba za su yi zina ba, wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe 'ya'yansu ba don tsoron talauci, wala ya'tina bi buhtanin, ba za su zo da wani babban laifi yaftari lahu wanda za su kirkiro shi baina aidihinna, tsakanin hannuwansu ba, wa arjulihinna, ko wanda za su taka da kafa su yo, wala ya'tinaka, ba za su saba maka fi ma'arufin, cikin abin da shari'a ta yarda da shi ba. In dai har sun yi wannan alkawari, fa bayi hunna, to ka amince masu su yi maka mubaya'a, amma wastaghfir lahunna Allah, ka nema masu gafara Allah, inna Allah ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, mai jin kai. Sai Qur'ani ya ce yaya?
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Madalla. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, da shi sura ta fara, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kuma ta kare da ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Allah ce ya ku masu imani, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku jibinci mutanen da Allah ya riga ya yi hushi da su, kada ya isu min al-akhirati, alhali sun riga sun yanke ƙauna da lahira, kama ya isa al-kuffaru min ashabil qubur, haka yake, kamar yadda kafirai suka yanke ƙauna game da waɗanda suke cikin kaburbura, gani suke wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'asu Allahu man yamutu. Allah ce ƙarya suke, bala wa'adan alaihi haqqa. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yaya?
سورة الصف مدنية وهي 14 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ƙarfe nawa muke? 10:26. Sai mu ansa tambayoyi ai ko gobe sai mu tashi wannan ko to Allah shi taimake mu na.